Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa.
An ce kina ta nema na, na ce to bari in zo in ji menene. Kin san ni ba na so ai ta nema na.
To me ka zo min haka kana wani wura?
To.
Dama magana ce za mu yi.
To.
Dan Allah, dan Annabi Musa.
To.
Ka ƙyale bawan Allah nan.
To.
Ya samu nutsuwa, ya shigo cikin hayyacinsa, baka ganin masifar da ta same shi ne?
Wani abu aka ce na yi?
Kwararo kwararo, lungu lungu, hagun sana'arsa ka je kana cin mutuncinsa. Allah ya rufa masa asiri, ya karrama ɗan adam, amma kai kuma kana tona shi.
Mu da ya tona mana asiri ya zo ya aure uwarmu fa. Tana zaman zamanta. Tana alhinin takaba na mahaifinmu. Tunda takaba sai an shekara kamar 30 ake fita daga takaba har a samu tumuni. To mu kuma da ya zo ya auri uwanmu, mu bai cuce mu ba. Dan ma na ji ƙashe mai sauƙi ne masa. Yauwa, ya zo ya batar da uwarmu. Har yanzu ba a fito da ita babu labarinta. Yanzu kuma ya zo ƴan uwarta ya shi ma an salwantar da ita ana walawala. Batan mutum sai ka ce batan kaza. Daga gobe kuma ba sai ki ji an ce ni ma an suta ne ni ba. Dama na gaya muku ba a san asalinsa ba, ba a san danginsa ba.
To Shi wallahi tallahi ina da kyakkyawar tarbiyya.
Dan ina ne?
Kuma wallahi shi ma ina cikin wannan alhini, neman ta ike Neman ta ike yi.
To shikenan. Eh? Eh?
Ruwa a jalle neman ta yake yi.
Eh?
Menene haka kake yi?
To ai ban gane ba, kin ce me?
Ya tafi gari gari nemo ta ike yi. Ko?
To.
Wallahi tallahi Musa, ka ji tsoron Allah.
Ai tsoron Allah a zuciyarki, attaqawa hahuna. Ko an gaya miki sa wata riga, a sa babbar riga, a sa hula, ko ai rawani, ko kuma a ce wo wo a matsa, shine tsoron Allah a zuciya yake.
Kai, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi tallahi Musa, ba kai halin inna ba. Allah ji kan inna ba dan ta mutu ba.
To dan Allah dan Annabi, idan har ana ba albasa ruwa ake tunawa da yalo. Yawwa.
Ni gaskiya ba zan iya wannan rashin mutuncin naka ba, jika.
To shikenan. Yawwa.
Ni ina cikin alhinin rasa aminiyata da na yi. Kullum a cikin haka nake.
Ni kuma wallahi zan gaya miki shawara, magana ta ƙarshe ni da ke ita ce magana ta ƙarshe, saurara ki kalle ni. Kar ki gani.
Na kalle ka, Na gani.
Ki ja mutuncin kanki a matsayinki na ƴa mace, uwar wasu ce ke. In kuma biki yi wannan ba, billahi lazi wani lokacin zan shigo nan gidan, ni na san me zan yi miki. Ki jira haurowa ta gidan sai ne miki wani abu.
To laƙa da ja'akun da la'ilafi.
To.
Dan wannan kai dole a nemi tsari da kai, ka zama annoba, wallahi ba kai halin mahaifiyarka ba. Allah sarki inna. Allah ya shirya mata kai in za ka shiri, in ba za ka shiri ba Allah ya yanda zai da kai.
Kai, kai, Musa ɗan malam.
Lafiya wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu. Sannu da zuwa.
Sannu. Ya jikin nata?
A jiki alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Ya Allah ya bata lafiya.
Amin. Jiki da sauƙi, amin. Sannu. Amin.
Ya mara lafiyan tana dai cin abinci dai ko?
Tana ɗan ci ba sosai ba, take cin abincin kaɗan kaɗan take taɓawa.
Abin da nake gani, tunda ba ta iya cin abinci sosai, zan je in kawo mata 'yan ayaba da lemo haka da abarba, ɗan kayan marmari dai haka, da 'yar hanta haka za ta dinga samu tana.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ya yi daidai.
Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya bata lafiya.
Alhaji, baka gajiya daidai wannan wahala haka?
Ba komai, yi wa wani ai yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Ai yi wa wani yi wa kai ne.
Gaskiya ne.
Yanzu ga wannan shi kuma in aka bata kofi ɗaya, sai kuma a tsiyayi kofi ɗaya, sai a shafa mata daga kanta zuwa jikinta. Shi ma sau uku za a dige.
Sau uku.
Sau uku za a dige. Sai an jima.
Allah ya kiyaye, mun gode.
Amin amin.
Mun gode Alhaji.
Amin amin, ba komai.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Yawwa.
Kai, kai,
Mu shiga.
A'a, ciki kuma za mu shiga.
Menene? Cikin mu za mu shiga da me zami?
Ba ni dai gaskiya ba zan shiga nan ba. Gidanku ne fa.
Kamar ya gidanmu? To in ban yi hurɗa a gidanmu ba, a gidan suwa zan yi? Me kike tunani?
Ka san fa ni fa 'yar unguwan ne, kuma fa kowa ya sani, ya za a yi kuma mu shiga cikin ɗakin ku?
Matsalar duk da take damun al'umman mu kenan. Na rantse da Allah, in dai zaki dakata an ganni, ko kuma ki dakata ana gani na, ko kuma a'a ki dakata mutane wai kar su ce kin yi. Wallahi ba ki mallaki komai a duniyan nan ba. Rayuwa ake yi yanzu, kowa ya je ya kashe wutar gabansa. Ba ruwana da wani ya ce min wai ko ni mutumin kirki ne ko ni mutumin banza ne, duk bana buƙata a gurin mutum ne. Bana neman shaidar kowa ni. In kika ce wai yau ɗan adam wai shi zai shaida ki, ba za ki mori rayuwarki ba. Shi ma bai yi shaidar kansa ba, bare wani shaida. Zo mu shiga da Allah.
Ni dai gaskiya ba zan shiga gidan ɗakin ku ba. Ka zo mu je, ga lojin nan kala kala, sai wanda muka zaɓa, ka zo mu je mana.
Lojin? Haba. Ai da in je miki lojin, gara in tafi firamare in samu mai gadi in bashi 1,500.
Kai.
Ki zo mu je.
Ni gaskiya ba za ni ba gaskiya. Yanzu kai ba ma ka tunanin su mama su leƙo su gan mu?
Nan fa gidan da kike gani ni kadai nake cin kare na ba babbaka. In kuma kina tunanin wani ma To.
To yanzu na ji na A misali yanzu muna ciki, kawai sai mu ji sallama unexpected, kawai mu
Sai mu ce amin wa alaikum salam. Menene? Ke me kike tsoro?
Gaskiya.
Can baki ji tsoron Allah ba sai tsoron dan adam.
Kawai ka zo mu je, ga lojin nan, na gaya ma ka zo mu tafi.
Zaki rantse da girman Allah baki taba yi a gida ba sai a lojin?
An yi da rashin kunya na, ni ba na yi a gida. Ba na yi, sai gwara in fita outside can na je na ya fi mu.
A can kike?
A can nake.
Ki wata ran ku zaki ɗaukar wa kanki masifa. Ki je ki ta yi. Ƙarar shi namiji ado ne, amma wallahi iskanci ga ya mace. Na rantse da Allah da Annabi, wallahi har bayan bayan ki wallahi sai an wa ki gori. Ƙara ma ni an mun gorin, ni ma gorarre ne ai.
Na ga dai tare da kai muke yi.
To shikenan, ki je ki.
Ni gaskiya
In dai rayuwa ce ko, wallahi ga ta nan.
Ba zan
Mun ga sidijan madagal saboda tsabar shakiyanci da allura take shan fara. He ai haka. Si bariki kuma da kike ganin sa, ba barikin da ba mu gani ba a cikin garin nan. Ki je ki. Kuma wallahi magana waya open and close mai budewa ba zan sai miki ba. Ki je.
Gaskiya na ji ba komai, in dai a cikin gidanku ne, ni gaskiya ba zan yi.
To ki je ki yi adawa. Za ki ga sai an jima. Ƙeƙasheshe. Ƙeƙasheshe sai an jima. Yar an jiman kwa. Sha sha sha. Ni na rasa ma wannan wani irin rayuwa na ɗaukar wa kaina. Wallahi wannan rayuwa in dai ita zan yi, na rantse da Allah ba zan ga daidai ba. Duk da nake a duniya ban taɓa ganin wannan an ce wannan ai cikakkiyar yar bariki ce ta zama wani abu ba. Ƙarshen dai barikin abu ɗaya ne. Ƙarshen ta dai ki je ki karɓo mota GLK, ko a sai miki waya iPhone 11 Pro Max ko 17, ko a sai miki gida a ɗan dinshe, ko kuma a gama dai iya barikin da za a je a gama, kuma ki dawo inda dai kika guji iyayen naki, kuma ki zo a kwantar da ki ana miki jaje ana sannu, ko ki rame ki kanjame ki sule sulu. Wallahi kowa ka janyo sai ki kenan. A haka ma Allah yana son ka kenan. In ka gama irin wannan sai ka taho ka tarfo sai abin ya wargaje, to ka gode Allah wallahi.
Da fatan sakona da ya same ki ba?
A'a, wani sako kenan?
Sailuba bata gaya miki sako da na bata ba ne ba, kawarki?
Sailuba kuma ƙawata?
Eh.
Gaskiya duk cikin ƙawayena babu mai suna Sailuba.
Amma lokacin da na ganki nake magana da ita, sai take gaya min cewa ai ta san ki, muka yi magana da ita. Sai ta zo ta ce min kun gama komai, ta gaya miki, ta ce zan iya zuwa in same ki.
Gaskiya ban ma san wacce kake faɗa ba.
Ba ki gane ta ba? To gaskiya ni dai tunda na ganki na ji na kame ina son ki, na ce to daman na same ta ne akan ta matsayin ƙawarki ce, ita za ta shige min gaba domin ta same ki ta yi magana da ke. To kuma kin ce min ma baki ta zo gurin ki ba. To ni dai gaskiya na kamu da son ki, ina son ki.
A duk wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai. Na gode sosai. Amma ka je, zan yi shawara.
Ok, kamar zuwa yaushe kenan zan yi jiran ki?
Kawai dai zan yi shawara.
Ke to shikenan, ba matsala, zan jira shawaran naki, duk abin da kika yanke sai in ji in samu labarin.
To shikenan, na gode. O ni Allah.
Kamar wadda aka ce musu neman kai ake yi da ni daga wancan mahaukacin, yau kuma ga wanda na faɗo.
Abashiya.
Babu Duduwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya. Haba Abashiya. Dama ina son in ganki. Ga ki da hankali da tunani. Ya za ki biyo ta wannan? Ba gaya min aka yi ba, gani ne da idona. Gidan su Musa da yake kira ki kike shiga. Gidan fa ba mata a gidan.
Baba, ai ni ba son shi nake yi ba, kawai dai ina zuwa ne don na wanke shi.
Aikin banza, aikin wofi. To me amfanin shiga gidan? Na shiga ban ɗauka ba, ai ba ta fidda ɓarawo. Gidan da mata ne? Gidan ai babu mata. Ya shiga kika bi shi. To me amfanin haka? To in ke baki wanke shi ba, shi ya wanke ki, ya ɓata miki rayuwa, ya ɓata miki suna, ki rasa mijin aure, a zagi iyayenki. To na dai gaya miki wannan shi ne na ɗaya. Kar ki sake. In kika sake, kin ga mahaifinki amini na ne. Ni da kaina zan je har gida, sai ga ki ga shi ga ni. Maida masa abin da kika yi.
Insha Allahu babu, ba zan ƙara zuwa ba, ki yi haƙuri.
To kar ki kuma zuwa. Kin ga ba mutumin arziki ba ne, lalatacce ne. Kin ga so yake ke ma ya lalata ki. Kin ga shikenan ya lalata miki rayuwa saboda wankakke da zaki yi. To in kin wanke shi kuma, wankin da zai miki yafi wanda zaki masa. Darajar mace, namiji in yana son zai aure ta ya zo gidansu. Ba wai ita ta je inda yake ba. Ko zai zo gidanku ya zama nagartacce, ba ɗan iska ba. Ba wanda ya zai yaudare ki ya ɓata miki rayuwa, ya ɓata miki suna, a wulaƙanta iyayenki. Domin zagin iyayenki za a yi, a ce suna sane kike yi. To kada in ji kada in gani. Wannan na farko ne. Kin ji Abashiya?
Insha Allah ba zan ƙara zuwa ba.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki gaida mutanen gidan. Ki ce ina gaishe su.
To za su To za su To shikenan.
Zan ma zo gidan. Ki gaida baban naki.
To zai ji.
Yawwa.
Wani na ga tun ɗazu sai magana nake dukkin wani kicin kicin dukkin haɗari. Me yake faruwa ne?
To ba dole in haɗe rai ba bayan ka san kamun alƙawarin zaka zo ka sa ni na shirya na zauna na yi ta jiran ka. Na ɗauki waya na kirawo ka. Kira nawa ne maka ma daga ƙarshe dai na ɗaga min waya fa kai.
Ayya, to wannan lokacin da kike kira na zaki ji ina cewa ina zuwa, ina zuwa. Wallahi in gaya miki na shirya na gama komai. In gaya miki kwalliyar da ne miki ma ta musamman in zo wajen ki nima. To sai Hajiya ta ce min zo in miƙa ta barka. To kin san lamari na manya. To da na kai ta ina tunanin abin ne shafshaf in dawo da ita dai in zo. To shi yasa sai ki ji ina ce miki ga nan ga nan, to kuma dai abin muka yi dare. Amma in dai wannan ne ki yi haƙuri. Kin ji dalili na, kin san lamarin manya. Su Hajiya in ta ce kaza kin ga ai bai kamata in kawo mata wani uzuri ba. Kin ji dalili na.
Eh to magana tun da dai ta Hajiya ce. Kaga sawun biyu ya riga ya taka na raƙumi ko ba haka ba ne ba. Amma yana da kyau ai ka ɗau waya ka kirawo ni sai ka gaya min ga halin da ake ciki in sani.
Gaskiya ne.
To amma baka kirawo ni ba.
Haka ne.
Har na gaji da jiran ka. Haka na haƙura na kwanta.
To ki yi haƙuri. Kin ji dai yanzu dalili. Yanzu ya muke ciki ne game da shirye-shirye kuma?
To shirye-shirye dama ai kai nake jira.
In dai batu ne na shirye-shirye ni a game da ɓangare na na kammala komai na gama. Yanzu kawai dai dama ina so in na zo dai ke in tambaye ki in ji kuma me aka kwana a ciki, me ya kasance muka tsaya yanzu. Amma ni ba wani abu da ban kammala ba.
Dama magana event ne. Gobe za mu je ni da ƙawata mu duba.
Wannan ba wani abu. Duk abin da ya kama in kuka je kuka duba inda yayi kawai ko waya ku yi min sai in sa muku kuɗin. Ni fa yanzu fa shi yasa na fa ƙagara a yi bikin nan fa. Duk wannan irin ɗan fushin da waye da a wuce ya kasance da ke shigo kina ciki. Ki gani?
To ai na fi ka ƙaga. Yanzu aka za a yi bikin kana ɓata min rai?
To kuma kika ce min kin haƙura kuma yanzu gashi na abin da ya wuce kina dawo da shi. Ai wannan kawai ya kamata a ce an wuce wannan gurin kuma.
Kai ne wani lokacin kai na.
To ayi haƙuri, ai duk ya wuce. Yanzu dai gobe da kun je inda kuka ga kun duba da ibn ɗin da yayi, kawai a nan take ku kira ni sai in saka musu kuɗin. Abin da ya kamata kawai gara a yi a wuce gurin. Ni kaina na ƙagara ayyukin nan.
To ba damuwa.
To na gode. Yanzu dama abin da ya shigo da ni kenan, in dai ji me ya rage abubuwan da ya kasance. Saboda haka a gaishe mun da su mama, a ce ina gaishe da mutan gidan, ni kuma zan koma. A gaishe da su mama.
To za su ji, ka gaida gida.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Kofa yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Kofa yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milkopal eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milkopal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, NDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet?
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
Nake daɗe a jikin nata.
A jiki ya yi sauƙi, alhamdulillah.
Ya Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
Dama taimako ne na kawo daga wajen Malam Umar Sani Fagge.
To masha Allah.
Shi ne wanda za a diga bata. Kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da yamma.
To a yayi kyau.
Kullum sau uku kenan.
Yayi kyau.
Allah ya bata lafiya.
Masha Allah.
Allah ya bata lafiya.
Gashi. Kin dai ji jawabin da ya
Na ji sosai, ai Alhaji yana ƙoƙari. Allah ya amsa mana. Allah ya amsa mana. Yanzu ma zan fara bata ai.
Yawwa. Zan koma.
To bismillah, mu je taka mu.
Yawwa, mun gode ba. Ai mun fara bata ma yanzu. Sannu ko? Allah sarki baiwar Allah, Allah baki lafiya, buɗe baki. Yawwa, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya amsa mana, Allah ya baki lafiya. Alhamdulillah. Sannu. Sarki baiwar Allah, Allah baki lafiya ko?
Amira, kike?
Lafiya ƙalau.
Ya gari, ya gida a yau? Kwana biyu ina ta zuwa neman ki gidanku ba na samun ki, sai a ce min kin fita. Yanzu kuma sai na taho na ga kin shiga wannan gidan, na tsaya nake jiran ki. To ina so in ji kamar yadda kwanaki na zo muka yi magana da ke kika gaya min cewa za ki yi tunani, shine nake so in samu ƙarin bayani a gare ki.
To da farko dai dan Allah ka fahimce ni abin da zan faɗa maka. Dan Allah ka yi haƙuri, ka ga yanzu karatu nake yi. Na fi so idan na gama karatu kuma menene sai ya biyo daga baya.
Wannan ai ba matsala ba ne ba. Zan iya jiran ki har ki gama karatun ki. Manya kawai dai su san da maganar mu akwai shi a ƙasa, yi magana zan sa ki gama karatun ki. Wannan ba matsala ba ne ba.
Kai ma ka san taura biyu ba ta taunuwa a lokaci ɗaya. Na fi son idan na kammala karatun tukunna in kula wani ɗa namiji har in ba shi daman da zai zo gidanmu, don Allah ka yi haƙuri.
To shikenan, ba matsala, zan yi haƙuri. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Amin ya Allah, na gode da fahimtata da kai.
Amira, Amira, Amira ta, Amira ta, Amira ta, rayuwa ta rabin zuciyata, in babu ke ba zan iya rayuwa ba Amira. Amira, kina ji na?
Amira ta, kai, kin yi dacen saurayi, ki kalle ni san talilan saurayi. Wallahi duk abin da ake buƙata akwai, ga ni fari ga ki fara, mahaifar 'ya'yan Larabawa fararen nan waɗanda ba sa son rana ta taɓa su, in rana ta taɓa su yake ga suna yin ja. Wallahi tallahi wannan haɗin Allah ne. Ke baki san wani abu ba ma, ashe wani gidanmu a bayan gidanku yake? Yaushe za mu je ki gaida surukar taki? Wallahi tallahi in kika je kika gaida ita ba ƙaramin daɗi za ta ji ba. Sabida me tana ta cewa za a yi min aure, za a yi min aure, na isa aure. Shi ne nan aka ce gaskiya an fito da mata aure, kuma sai jinin mu da ni da naki haɗu. Kai, gaskiya ban taɓa yin dacen mace ba sai a nan. Gaskiya ban taɓa yin dacen mace ba sai a nan, ke kaɗai na gani ina so. Duk duniya ba ni da wata mace wadda raina ya aminta da ke in ba ke ba. Na yarda da ke 100%. Ke kaɗai ce rayuwata, ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Wallahi ga ki kyakkyawa, ga ni fari, ga ni ɗan beauty, komai ake buƙata akwai, santalelan saurayi. Wallahi tallahi.
Wai kai wani irin tsohon maye ne? Haba, ka ishe ni, ka takura min, ka takura wa rayuwata. Me kake so in maka?
Amira, ki taimake ni ki je ni ce min maye, ko in ce ki rufa min asiri. Kin san me kalmar maye kwa? Rayuwata a dai ba wannan zancen. Ba wannan ake ba. Yaushe za mu je ki gaida surukar tawa, au surukar taki? Kin ga har ina ɗan ɗumaucewa saboda son ki, duk a cikin son ki ne wallahi tallahi. Kuma wannan ƙaton da yake zuwa, zan canza miki waya. Wannan kwafletar da kike yawo da ita, sai dai ya zo da ƙaton timbi, ba zai sai miki waya ba. Ai wannan ba soyayya ba ce. Ni ba abin da ba zan iya yi akan ki ba, ba kuma ko nawa ne zan iya kashewa akan ki. Zan canza miki waya. iPhone ɗin nan da ake siya ake yin bidiyo tana yin trending, ita zan sai miki, ko Samsung. Kin san su ne manya-manyan wayoyi wanda daga su su ne ƙarshen waya dai in dai trending ne. Wallahi tallahi akan ki ba abin da ba zan iya aikata ba. Amira, kina so na?
A haka?
Dan Allah, dan Annabi ki taimaka ki karɓi soyayya ta, dan Allah, dan Annabi. Dan girman Allah kan mu je ki tilla min ƙasa a ido.
Kaga tsaya ka ji.
Yanzu surukarki in dai ta ji soyayya ta da taki bata zo ɗaya ba, kenan kin ja mun, kin ƙulla mun ƙullalliya, kuma daman hawan jini gare ta.
Inna lillahi, ni wallahi gaba ɗaya ciwon kai kake sa ni, dan Allah tsaya mai magana da kai. A wani unguwa wai kake?
A bayan unguwarku nake, Amira. Amira, a bayan unguwarku nake, wai ashe wai tamu ce da taki ta zo ɗaya. Allah wallahi, ni ban sani ba ai.
Kaga dan Allah ka dakata. Ba dai ka ce min a bayan layin mu kake ba, zan shiga can gidan an so wa mama sakonta, ka zauna a nan ka jira ni, in na fito sai mu je in gaida maman taka.
Wayyo daɗi, kai na ji daɗi, ashe dai zaki karɓi soyayya ta.
Ni ba wannan ba, kawai ka zauna ka jira ni.
Zan jira ki baby, I love you, I love you, I miss you, ina son ki. Wallahi zan jira ki ko kwana ne a nan wajen zan yi saboda ina ƙaunar ki baby na, I love you, ina son ki. Wayyo, na yi dacen mata fara kyakkyawa.
Zuban ne ba za ka daina ka je ka zauna ka jira ni ba? Da Allah ka samu waje ka zauna.
Lafiya. Allah ya daɗin mun da ke lafiya. A da lafiya baby, I love you, ina son ki rayuwata.
Kai, kai, Musa ɗan malam. Musa, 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 Musa ɗan malam.
Sai bubbuga gida ake ta yi wallahi.
Musa ɗan malam.
Ayya.
Baya nan mai gidan.
Eh, a'a, dama ai ba wai gunsa na zo ba. Wata magana ce na zan ɗan yi miki bayani.
Ni?
Eh.
To lafiya dai ko?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Washin Hajiya, saƙon da na baiwa yarinya ke miki bayani ba ke miki bayani ba?
Ta yi min bayani. Ta gaya mun komai.
Ta gaya miki?
Ta faɗa mun.
To yanzu amma Hajiya kawai kika zauna kika sau kafa. Wannan bala'in yake neman ikuna a garin nan, a gidan nan kuma? Yanzu ba gaba ɗaya ya fi tare a fada. Shine rubutu, shine asibiti, shine duk wata hidima da za a wa yarinyar nan shine. Ya dage akan lalle sai ya aure ta.
Alhajin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To dan kin sai ina fita kasuwa, ba kasuwa ke ba, yanzu ya aje harka kasuwa gaba ɗaya. Komai yanzu ta wannan mata ake yi. Ina mai tabbatar miki kuma wannan mata ke ganin tsintacciyar mage ce, ba ta mage. Kuma ba ma baki sani ba jiya, ni fa abun kunya nake tsoro, domin idan ya ɗauko wannan matar wadda ba a san usulinta ba, to idan ya auro ta ikata gidan nan ga bikin ƴarku ya taho, ƙarshen da wannan auren fa ilushe.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ɗauko tsintacciya.
Dama maganar da na yi masa shi kwata-kwata Alhaji dama yana nan bai fita daga sabgar matan nan ba, au yana ciki tsindin?
Ko a jikinsa.
Allah ta bakin Bahaushe ana ko a jikin ina wai ko a jikina an tsikar kausa.
Na san me zan yi.
To ina mai tabbatar miki idan baki tashi a tsaye ba wannan yarinya ta ku sai ta ringa bin titi ma ana gwaba mata ana sha ga tsintuwa can. Ta an maida ta tsintuwa.
Yattawa?
Kwarai kwa.
Kwarai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me yake shirin yi mini?
Idan ya ƙi ji ki shiga malamai.
Ai ko ma menene ma zan iya yi akan wannan magana. Akan menene ba zai fa yiwu ba. Ni za a yi wannan sagegeduwa? To wallahi ba da ni ba.
Saboda haka yanzu dai ni na gaya miki na kuma fita yanzu in kin sake shikenan, in kuma kin ga abun nan shikenan, abun nan dai akan ki zai kare.
In Allah ya dama ba kai kwantar da hankalinka, insha Allah ni na san me zan. Ni na san me zan, wallahi zai zo gida ya same ni, bai isa ba.
To shikenan.
Bai isa ba.
Ba.
Na ba zai yiwu ba. Na gode, Allah ya saka ma da alkhairi.
Ran koma hajiya.
Shikenan, ka kai da gida.
Ba dan shaura a gidan ne ko dan wani abu?
Dan Allah je ka, ni da ka zo ka gaya min ba na ji daɗi ba, kuma ka taimake ni sai ka ce wani ɗan saura. Na gode, je ka.
To na to ban karya bane.
Dan Allah je ka, ka ji malam? Ka bar ni ma da abin da yake damuna, ka zo ka gaya min masifa kuma ina ta faman wannan, kuma ka zo ka ce in baka saura, saura me zan baka? Yayi kyau.
Ke, ke. Au, au, au. A'a, kika ce kin daina zuwa.
Wallahi Baba Duduwa na daina zuwa tun lokacin da muka yi magana da ke, yanzu ma caza na manta da earpiece ɗina na zo na ɗauka.
Ba kya siyan wani? Cazar ɗin ubanki? To wallahi abin da ke gudu sai na gaya ubanki.
Don Allah Baba Duduwa
Na kwaɗa miki bari ɗaga ni ki daina wani
Har kuɗin aure na aka ka, don Allah ki
Wallahi sai sun karɓi kuɗin su saboda kin riga kin zama shu'uma, kin lalace. Wallahi da kaina zan je Kwaɗa miki mari.
Wallahi na daina zuwa. Don Allah ki yi haƙuri.
Ana gyaran ku kuna daɗa wallahi sai sun karɓi kuɗin su za su karɓa, ki je ki gama gantalin.
Wallahi da zuwa ba, don Allah ki yi haƙuri.
Ki ji yarinya har da wani duka min da wani kukan munafunci da cewa kin daina, kin daina, yau kuma gashi na kama ki. A'a, to za su karɓi kuɗin sai ki ci gaba da gantalin. Ki ɗebo kayan ki ba ki zo ki tare kukan munafunci ne.
Don Allah ki yi
Kya yi kya gama. Kin ce kin daina, to yau kuma gashi Allah ya kama ki, ashe ma baki daina ba tun ran nan. Koma inda kika fito, koma inda kika fito. An bar ƙofar munafunci. Kowa ta zo ta shiga. Kowace shegiya ta zo ta shiga. To na ga wadda za ta kuma shiga. Munafukar Allah ta'ala. Oh, Allah dai wadaran halinki har da durƙusa min. Kai, wannan masifa, wannan masifa, Allah ka yayyafa mata ruwan sanyi.
Kai, kai, Musa ɗan malam.
Wata kan Alhaji, duk maganar da ne maka akan tsintacciyar magen nan baka yadda ba ko? Sai bibiyar ta kake yi wai kai zaka aure ta ko? Kai ko kunya ma baka ji? Baka ma jin kunya kwata kwata, abun kunya kake so ka ebo mana? To wallahi baka isa ba. Baka isa ba, yarinyar nan in gaya maka aurenta ya kusa, shikenan zaka je ka ebo min jaraba ka sa ni a cikin unguwa ba zan iya fita ba. Wallahi baka isa ba. Baka isa ba, ina cikin gidan nan wallahi ni kaɗai ce, ba wata kishiya da za a karo min. Kake neman ta bibi kullum an ce kana gidan mai gari kana zuwa kana kai mata magani, to baka isa ba. Baka isa ba wallahi talla ba za ka yi aure ba Alhaji. Baka isa ba.
Kin gama?
Ka ci gaba kawai da magana, ka amsa kawai nake so ka bani. I ko a'a, so nake in ji daga bakinka.
Magana zance aure ne dai ko? To sai na aure ta.
Sai ka aure ta Alhaji, ni kake gaya wannan kalmar?
Na gaya miki.
Alhaji, ni kake cewa za ka yi aure?
Gidana ko gidanki?
Gidanka ne, amma wallahi baka isa ba. Baka isa ba, ni a rayuwata ta duniya ne da na tsani kishiya. Hanya da kishiya bana sa in haɗa, kawai ka janyo min bala'i.
To bari in gaya miki, ba ma ɗaya zan ba, biyu zan yi.
Wallahi Alhaji baka isa ba, zance kake yi.
Wallahi sai na yi.
Wallahi zance kake ba za ka yi ba, kuma ka rasa ma wacce za ka je ka auro sai tsintacciyar mage da aka je aka tsince ta a titi, ita ce za ka ɗauko ka kwaso min ita cikin gidan nan, wallahi baka isa ba.
Wallahi sai na yi. Kin ga ki iya bakinki. Shi Allah ba a yi masa iyaka. Kin san da irin baiwar da za ta zo nan gidan?
Ka zo ka ebe mu da taimako, mu je muka taimaka mata muka kawo ta gidan mai gari, ashe ni kake so kai wa ko?
Ai shi taimako duk wanda kika gani yana cikin wani hali idan to yanzu ke ba abin alfaharinki bane ba ma?
To tsaya da Allah dakata Alhaji, ka san asalinta? Ka san asalinta ne yake so ka faɗa kawai da zaka je ku kwaso kanka bala'i?
Sai na san asalinta? Ke na san asalinki ne?
Oh, ni baka san asali na baka je ka auno ni kenan ko?
Yanda kike haka take.
Kuma ita na tsince ta nema cikin wani halin da ya kamata.
Dakata Alhaji, tsinta ta kai kenan. Tsinta ta kai kaje ka auro ni ko?
Yinki ne?
To koma menene? Na rantse da Allah baka isa ba.
To wallahi sai na aure.
Wallahi Alhaji, abin da ban taba gaya maka ba ƙarya kake yi. Wallahi ba za ka yi min kishiya a cikin gidan nan ba.
To kin ga kuwa in baki iya bakin ki ba, wallahi zaki jawa kanki ruwa. Zaki jawa kanki ruwa a nan gidan.
Me za ka mun? Eh?
Kishiya.
To ka je kai ta yi.
Ai kamar na auro ta na kawo ta gidan nan.
To bismillah, da ni da kai mu zuba.
Zaki ga yadda tsincaccen mage za ta zo nan gidan ta samu wajen zama.
Shine na gaya maka, da ni da kai mu zuba a cikin gidan nan. Je ka auro.
Sai ki min iyaka tun da gidanki ne.
Baka isa kai aure a cikin gidan nan ka kawo mata a cikin gidan ba. Matsawar ina raye a cikin gidan nan, wallahi kai da aure har abada. Wallahi ba za ka yi ba.
To ki iya bakinki, Allah ba a yi masa iyaka. Ke ɗaya ce, saura uku a gabanki.
Ake ciki in sani.
Gaskiya ne.
To amma baka kirawo ni ba. Har na gaji da jiranka.
Haka ne.
Haka na haƙura na kwanta.
To ki yi haƙuri. Kin ji dai yanzu dalili. Yanzu ya muke ciki ne game da shirye-shirye kuma?
To shirye-shirye na ma ai kai nake jira.
In dai batu ne na shirye-shirye, ni a gama da ɓangare na, na kammala komai, na gama. Yanzu kawai dai dama ina so in na zo dai ke in tambaye ki in ji kuma me aka kwana a ciki, me ya kasance muka tsaya yanzu. Amma ni ba wani abu da ban kammala ba.
Dama magana event ne. Gobe za mu je ni da ƙawata mu duba.
Wannan ba wani abu. Duk abin da ya kama in kuka je kuka duba inda yayi, kawai ko waya ku yi min sai in sa muku kuɗin. Ni fa yanzu fa shi yasa na fa ƙagara a yi bikin nan fa. Duk wannan irin ɗan fushin da waye da a wuce ya kasance da ke shigo kina ciki. Ki gani?
To ai na fi ka ƙaga. Yanzu a haka za a yi bikin kana ɓata min rai?
To kuma kika ce min kin haƙura, kuma yanzu gashi na abin da ya wuce kina dawo da shi. Ai wannan kawai ya kamata a ce an wuce wannan gurin kuma.
Kai ne wani lokacin kai na.
To ayi haƙuri, ai duk ya wuce. Yanzu dai gobe da kun je inda kuka ga kun duba da ibn ɗin da yayi, kawai a nan take ku kira ni sai in saka musu kuɗin. Abin da ya kamata kawai gara a yi a wuce gurin. Ni kaina na ƙagara a yi bikin nan.
To ba damuwa.
To na gode. Yanzu dama abin da ya shigo da ni kenan, in dai ji me ya rage abubuwan da ya kasance. Saboda haka a gaishe mun da su mama, a ce ina gaishe da mutan gidan, ni kuma zan koma. A gaishe da su mama.
Shikenan. To za su ji ka gaida gida.